Ku ci gaba da kallon Hausa Television, kuma waɗanda ke da tambaya kuna iya ku turo akan Ask Hausa Television. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ni ne naku Abbas Ali Hafizul Quran. Ku ci gaba da kallon Hausa Television. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe ku, muna ce muku barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan wata, watan fadala, watan azumi, wata mai girma. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Suratul Baqara aya na 183. Na'am. Fadalan watan Ramadan. Watan Ramadana wani wata ne wanda yake a cikin shekara wata guda ne kawai, shine wannan watan Ramadan. To akwai hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan watan Ramadan, akan fadalan watan Ramadan. Insha Allah. Wa akhraja Buhari fi sahihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Imam Bukhari ya fitar daga cikin littafinsa Sahih Bukhari daga Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi azumin watan Ramadana sabida imanin shi ga Allah subhanahu wataala da kuma neman lada, to Allah na yafe masa zunubansa wanda yayi duka. Duk abin da ka yi baya Allah ya yafe maka, shi yasa Allah ya yafe mana albarkacin Sayyidul Wujudi. Na'am, sannan duk da yake mutane sun kasu kashi-kashi, wayan suna nan suna yin bautan Allah ne saboda tsoron wuta, wayan suna yin bautan Allah saboda aljanna, wayan suna yin bautan Allah saboda su samu yardan Allah. To ka samu yardan Allah shine yafi komai. Na'am. Wa akhraj al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Haka kuma Imam Bukhari ya fitar cikin littafinsa Sahih Bukhari daga Aba Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, asiyamu junnatun fala yarfus wala yafsuq wa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im inni sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi dai azumi wata garkuwa ce, duk wanda ya yi azumi ya zamana bai yi wani aikin da ba kyau ba, bai yi wani aikin fasikanci ba, ko da wani ma ya zo ya yi maka maganan banza ko ya zage ka, ka ce kawai ni azumi nike yi, ni ban tanka ka. Ko da wani ya buge ka ko ya yi maka wani abin da ba kyau, kar ka rama, saboda matsayin kai kana mai azumi. Ba buƙatar mai azumi a yi maka wani abu ma ka rama, ballantana kuma a ce kai ne ma wanda za ka fara yi ma wani. A'a. Eh, na'am. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk. Warin bakin mai azumi shine mafi daɗi a gurin Allah subhanahu wataala fiye da ma turaren almiski. Shi yasa in har mutum yana azumi, wannan warin bakin nashi ma Allah na son shi sosai, Allah na jin daɗin shi. Shi yasa mai azumi yana da matukan fadala a wurin Allah subhanahu wataala. Na'am. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda yake cewa as-sa'imu yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Wannan hadisul qudusi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga Allah subhanahu wataala yake cewa mai azumi yana barin abinci domin ni, Mai azumi yana barin ci domin ni, yana barin sha domin ni Allah subhanahu wa ta'ala, yana barin dukkan sha'awoyinsa domin ni Allah subhanahu wa ta'ala. To, sabida ni, ni kuma as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to duk wanda ya azumi domin ni, azumi nawa ne, kuma ni ne zan saka ma mai azumi, ni ne nake sakiya da azumi. Wal hasanatu bi ashri amsaliha, kuma mun san wurin Allah subhanahu wa ta'ala, duk lokacin da kai aiki guda ɗaya, in zai saka maka, zai saka maka da ruban riɓi riɓi fiye da yadda kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da wannan watan, sannan kuma muna ce muku ku ci gaba da kallon Hausa Television, ku like, ku subscribe, ku share, ku ci gaba da kallon Hausa Television. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Television,